Ƙofar zuwa duniyar taurari, Stargate ko mu ce Space Portal. Da yawan jinsunan ƙabilu daban-daban na ba da labarin gajeriyar hanyar zuwa duniyar taurari, wadda ababen bautarsu suke shigowa ta cikinta. Kimiyyar mainstream na ganin cewa waɗannan labarai ba gaskiya ba ne. To amma sai gashi takardun jami'an FBI da suka fitar kwana-kwanan nan na tabbatar da cewa haƙƙun wasu halittu sun kasance suna ziyartar mu daga wasu duniyoyin tun da jimawa. Sai gashi kuma hukumar sararin samaniyar Amurka wato NASA ta tabbatar da wanzuwar ɓatattun tsofaffin ƙofofin zuwa wata tauraruwar da ke a nan duniyar tamu. Akwai sanannun gurare sama da 20 a faɗin duniya da ke da irin wannan ƙofofi tun a tarihi, kuma daga cikinsu ne yau za mu ɗebo wasu mu duba su mu gani. Na ɗaya, ƙofar abin bauta da ke Hayumaka a ƙasar Peru. A cewar mazauna yankin, wannan guri ya kasance ƙofar zuwa tauraruwar iyayen gijinsu. Gurin ya kasance ƙofofi biyu ne a guri ɗaya. Babbar ƙofar na da tsayi da faɗin ƙafa 22, yayin da ƙaramar kuma ke da tsayin ƙafa 6.5 a ƙasan babbar ƙofar. Tarihi na cewa babbar ƙofar ita ce ta ababen bauta, ƙaramar ƙofar kuma ita ce ta mutanen da suka yi sadaukarwa ta musamman ga ababen bauta. Daga cikin labaran wannan ƙofa akwai labarin da ke cewa lokacin da masu yawon bincike 'yan ƙasar Spaniya suka iso ƙasar Peru cikin ƙabilun Inka a ƙarni na 16, sun kasance suna ƙwace kayan tarihin ƙabilun. Don haka wani limamin ɗakin bautar Inkawa mai suna Amaru Maru ya gaggauta tattara muhimman kayayyakin ɗakin bautarsu ya garzaya da su zuwa wajen da wannan ƙofa take. A tare da shi akwai wani muhimmin faifan zinare da yake a matsayin mabuɗin buɗe ƙofar duniyar ababen bautarsu. Ko da isar Amaru Maru gunda wannan ƙofa take, sai ya iske wasu limaman nasu da ke tsaron wannan ƙofa, a inda ya yi musu bayanin abin da ke faruwa tare da gabatar musu da faifan zinaren da ke gurinsa. Bayan sun yi 'yan tsubbace-tsubbacensu, sai suka sa wannan faifan zinare a gurbinsa da ke jikin ƙaramar ƙofa. Sai kawai ƙofa ta fara fitar da shuɗin haske tare da nuna kwararo a tsakiyar hasken. Daga nan sai Amaru Maru ya sa ƙafa ya shiga ta cikin kwararan, inda bayan shigarsa kuma hasken ya ɓace. A cewar su ya wuce ne zuwa duniyar iyayen gijinsu. Manazartan zamani sun bincika wannan guri kuma sun gano cewa akwai gurbi mai fasalin da'ira wadda ya yi daidai da gurin faifan zinaren da aka yi bayani a wancan labarin. Na biyu, ƙofar haske da ke Tiahuanaco a ƙasar Bolivia. Ƙabilun wannan yankin sun yi imani da cewa wannan guri da suke kira da ƙofar rana hanya ce da ake zuwa gurin ababen bauta da ke cikin taurari. A tsohon tarihin ƙabilun Tiahuanaco na cewa ai ba ma iya nan ne gurin da ke da irin wannan ƙofa ba kawai, akwai wata a yankin Andes na ƙasar wadda har ya zuwa yau mutane suna ɓacewa a gun kuma ba sa dawowa. Birnin Tiahuanaco an ce ya kasance mafi muhimmancin yanki ga tsofin ƙabilun wancan zamanin. Akwai ma tarihin da ke cewa yayin da Ubangijin rana mai suna Viracocha ya bayyana a yankin, sai ya mai da gun wajen yin halittunsa, kuma ya gina ƙofar zuwa duniyarsa da ke wata tauraruwa a sama. An kiyasta ginin ƙofar da aka yi shi da baƙin dutse zai kai kimanin shekaru 14,000. A bakin ƙofar akwai wani hoto da ke nuna kamar dai mutum ne sanye da hular kwano yake fitowa ta cikin ƙofar, wadda hakan kan sa wasu su yarda da cewa ko ma dai ya aka yi ƙofar na da alaƙa da tsofin 'yan sama jannati. Na uku, ƙofar taurarin Rammasu Uyana a ƙasar Sri Lanka. An sassaƙi zanen daga jikin ƙatoton dutse kuma ya wanzu ne a lungu tsakanin dutsen da tsarin kogunan Rammasu Uyana, wadda wasu ke ganin cewa ai taswira ko jadawalin taurari ne. Akwai alamu da aka karta a jikin dutsen suna a matsayin rubutun sirri da ake amfani da su wajen buɗe ƙofar zuwa duniyar taurarin. Ana kiran wannan ƙofa da sunan Sakwala Chakraya, wato da'irar taurari mai kewayawa. Na huɗu, Stonehenge da ke ƙauyen Wiltshire a ƙasar England. Shiryayyun manya-manyan duwatsun Stonehenge Bluestone na ɗaya daga cikin guraren da aka fi tattaunawa a kansu. Manazartan mainstream na cewa gurin ya samu ne shekaru 5,000 da suka wuce, kuma a cewar su an sassaƙo duwatsun ne daga nisan da ya kai kilomita 386. Amma fa kowa ya ji haka dole ya yi mamakin yadda mutanen wancan lokacin suka iya ɗauko waɗannan guma-guma jibga-jibgan duwatsu na mamaki zuwa idda suke a yau. Kazalika dole akwai tambayar meye amfanin yin su a wajen.
Manazarta masu zaman kansu irin su babban masanin ilimin duniya geologist Brian John na cewa ai shekaru 5,000 ma da suka shuɗe, mutanen da suka zauna a gun su ma a nan suka tarar da duwatsun a shirye. Kuma gurin na ɗauke da ƙaƙƙarfan sinadarin lantarkin da duniya ke ɗauke da shi, wato electromagnetic field. Kuma dai gurin na kan layi ɗaya da wasu manyan guraben ababen al'ajabin mutanen da na duniya. Amfaninsa kuma shine hanya ce ta zuwa duniyar taurari. Aƙalla akwai wani labari ɗaya da ya faru a zamaninmu da zai iya taimakawa wannan ikirari game da amfanin Stonehenge. A watan Agusta na shekarar 1971, wasu matasa sun shirya yawon miƙe ƙafa zuwa gurin, inda da misalin ƙarfe 2 na dare suka tashi don yin amfani da na'urori wajen gano idda ake cewa yana samar da girgizar vibration a gurin. Ba tare da sun ankare ba, sai kawai wata ƙaƙƙarfar walƙiya ta sauka a gun, sai kuma guguwa ta turnuƙe. Duk wannan abu da ke faruwa na faruwa ne akan idon ɗan sandan da ke kula da yankin. Kuma ya ƙara da cewa tabbas zai iya tuno lokacin da ya ga shuɗin haske ya mamaye duwatsun. Bayan da ƙura ta lafa, ya garzaya gurin sama ko ƙasa ya duba, bai samu matasan ba, sai iya tantin su da kayansu a ciki kawai. Kuma har ya zuwa yau babu su, babu labarinsu. Kamar haka shi ma wani manomi da ke kusa da gun lokacin da al'amarin ya faru ya ba da shaidar ganin lokacin da shuɗin haske ya mamaye duwatsun. Na biyar, ƙofar duniyar taurarin tsofin Sumeriyawa da ke kogin Euphrates a ƙasar Iran. Akwai wani fitaccen hatimi da ke nuna hoton abin bautar Sumeriyawa na fitowa daga cikin ƙofar duniyar taurari zuwa duniyarmu. Kamar haka kuma a jikin zanen ginin Sumeriyawa sama da shekaru 7,000 da suka gabata na nuna zanen abin bauta Ninurta da agogo irin na zamanin nan a hannunsa. Gashi kuma a bakin ƙofar zuwa duniyar taurari, kuma kamar yana danna madanna a bakin ƙofar da hannunsa. Marubuciya Elizabeth B ta shahara wajen rubuta littattafai a game da tsoffin sarakuna da kuma iyayen gijin Sumeriyawa. Ta ba da ƙarƙararren bayani a game da ilimin da ta tattara na tsofin Sumeriyawa, tana mai cewa ta gamsu da cewa akwai ƙofar duniyar taurari, wato Stargate, a kogin Euphrates wadda tuni ya ɓace a ƙarƙashin kufan tsohon birnin Mesopotamia mai suna Eridu tun dubunnan shekaru. Kuma ta yi imani da cewa ayoyi uku da ke babi na 9 a cikin littafin wahayi da ke Attaura na magana ne akan wannan ƙofar taurari. Yanzu dai za mu tsaya a nan, amma insha Allahu matuƙar dai kuna so, to za mu ƙara kawo labaran wasu ƙofofin zuwa duniyar taurarin da ke a killace a gurare daban-daban nan gaba. Ana tare.